A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Mako wanda ya huce na je ɗaurin aure a Sultan Bello Mosque, unguwar Sarkin Musulmi a Kaduna. Na ɗan makara kaɗan. Na ji ana wa'azi akan abin da zai faru nan da wajen kwana 34. Wa za a zaɓa shugaba? Ya ce a'a, wa za a zaɓa shugaba? Wa ya fito? To, 'yan uwana musulmi, muna ce maku rayuwarmu gaskiya rayuwa ce ta ban mamaki. Menene ban mamaki? To, ana rayuwa ba tare da ilimi ba. Mu kuma mun san cewa komi a duniya idan ba akan ilimi yake ba, to ba shakka ba duniyar Allah kenan kake ba. Abin da ya bani mamaki shine babban masallaci ne fa, inda da yawa suka ɗauka shine cibiyar addini, wato fahimta, bayyana addini, kila ma a arewa gaba ɗaya. Shin wai idan an ce wane ne ya cancanta a zaɓa, akan koyi da wa, da wani lokaci? Idan muka ɗauki Alƙur'ani, abin da ban yi tsammani ana yi ba, amma in kana karatunka kai ɗaya, fahimta ka kai ne malaminka, to ka san ana tsara ayoyi a ce wace ce aka fara saukowa don a yi tartibi. Shin wai shi Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ce ya koya mana komi da komi, ilimi na wurinsa, daga wurin shi yake. Wa ya koya mana yadda ake zaɓen shugaba? Idan kun diba sura ta Baƙara, misali ka ɗauki wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Da kuma qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Kaga kenan ashe batun khalifanci, shugabanci, ilimin Allah Subhanahu wa ta'ala ne. To sai ka ɗauki kuma wata sura ta Al-Ahzab, aya ta 72. Inna aradna amanata ala samawati wal ardi wal jibala fa abaina an yahmilnaha, fa abaina an yahmilha, an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha insanu innahu kana zaluman jahula. Liyu'adhiba Allahu munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati wa yatuba Allahu alal mu'minina wal mu'minati wa kana Allahu ghafurar rahima. To shikenan, wannan ce aka fara saukowa.
Ko a'a, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Kowa ya je ya fahimci addininsa. To can an ce khalifa, nan kuma an ce amana. Menene amana? Akwai bambanci? Wanda bai iya riƙe amana ba shi da imani. Mun san wannan hadisi. To daga nan kuma wace aya ce ya kamata ka yi tunani a kanta? Ya Dawuda inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bima anzalallahu wala tattabi hawa fayudillaka an sabilillahi. Surori guda uku, sorry, ayoyi guda uku. Ya ɗauki mutum sunan shi Dawuda. Kun san kuma abin da Dawuda ya yi. To me kuma ya kamata kuma ka ɗauka? Don saboda ka san yadda za ka zaɓi wannan shugaba. Akwai ƙarin bayani a cikin Alƙur'ani? To babban bayani shine aiko mana manzanni kamar yadda yake a cikin Suratul A'raf, aya ta 170 da ko nawa ce? Ta 172. Wa iz akhadha rabbuka min bani Adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum? Qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna min hadha ghafilin. Aw taqulu innama ashraka aba'una min qablu wa kunna dhurriyyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Wa kadhalika nufassilu al-ayati wa la'allahum yarji'un. Wannan tafsiri yana nan a cikin Alƙur'ani lokacin da muke cikin cikin Annabi Adam alaihi salam. Yaushe ne in ka kamanta da aya ta cikin Suratul Baqara, inni ja'ilun fil ardi khalifatan, da inna aradna amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha. To, shine nake so mu 'yan boko haka muke karatunmu, balle ma wanda suka yi ilimin kimiyya. To, wannan Allah ne muka yi yarjejeniya da shi. Wane ne Rab? Shugabanka. Kaga kenan babban shugaba shine Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda ke ba azzalumi ne ba, kuma ya hana kuma kai zalunci. Menene zalunci? Al-zulm shine canza abu daga inda aka aje shi na farko zuwa ga wani wuri wanda yake ba nan aka aje shi ba, ba nan yake ba. Haka kenan ashe babban zalunci shine ka ƙi bin dokar Allah Subhanahu wa ta'ala. To, sai kuma wace kuma aya za ku kawo? Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja. Su wane ne kenan ya kamata akan daraja? Wanda suke da ilimi ko ko jahilai? To ashe kun gani kenan idan da kuna karatu na 'yanci, ba shakka kamar yadda sai ka sha ruwa, kai kake shan ruwa da kanka, kai kake cin abinci, kai kake shan iska, kake lumfashinka, kai duk komi da komi Kai kake ba wani yake maka ba. Amma sai wannan neman shiga aljanna, wai wani zai maka aiki ka shiga aljanna. Magana banza, magana wofi, ba ta yiwuwa. A cikin da ba a ce ka je kai sallah ba, da Allah ba zai aiko maka da manzo ba, da annabawa, kuma Allah kuma ba zai kare ka ba. To in wani musulmi, abin kunya ba zan ce ba ni, kun san cewa na hito shekaru 16 da suka wuce ina son in shugabancin ku, kuka kiya. Ba wani wanda ya hito banda 'yan ɗariƙa da kiristoci. Ba shakka sun goyi bayana, sun gwada cewa suna so in yi shugaban ƙasar Najeriya, amma musulmai ba su, banda 'yan ɗariƙa ba wanda ya hito. To ina amfanin kenan a ce babban masallaci wanda yake ana takama da shi, sai abin da ya ce bai san ma tauhidi ba. Wani ai tauhidi ne. Yarfa'ullahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja. Duk cikin su wa hito yana neman shugabanci ko local government? Ba wanda ya hito daga cikin wannan unguwa ko kuma daga cikin wannan masallacin. To ina ilimin kenan? To mun gaji da gafara sa ba mu ganin ƙaho, kuma haka kuma za mu ci gaba da rayuwarmu. Ya rage gare ku. Wahala wahala ce, ba mu iya cire wannan wahala sai dai idan Alƙur'ani ba gaskiya ne ba, to za ku gyaru kenan. In dai Ƙur'ani ba gaskiya ne ba, za ku gyaru. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zo ba da cewa wai sai shi. Bai zo ba cewa ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u. Kuna bi? Ai ba mun ce muna da ilimi ne ba. Mu abin da muke cewa ku zo a fito a faɗi gaskiya mana, ba mu iya fitowa. To sai ka shiga cikinsu. A ina? Haka Annabi Musa alaihi salam ya yi. Da ya zo ga an yi kuskure sai ya shiga ciki ya ce zai gyara. A ina gyara ɗin? Wa taɓa shiga ya gyara? To, kiɓewa ake yi. Wala tarkunu. Kada ku ce za ku karkata, za ku yi ma tunani. Kuna tunanin waɗannan waɗansu azzalumai ne wanda ba su san addini ba. To ashe kun gani kenan, sai ku ce masu neman shugabannin nan, wane ne ya san kaulasan, ya taɓa rubuta kaulasan? Wane ne ya sha rubutu? Wane ne ake taɓa mashi kai ana mashi addu'a? Duk an mana mu, tunda mu mun tashi cikin malamai. Duk waɗannan abubuwan yanzu an bayyana su, amma mu asali ne. Wane ne cikinsu wanda taɓa sayan Alƙur'ani? Ko wannan wanda yake sai ka ce abin da ake batun batumi da suka yi karatu. To ashe kun gani kenan, a gaskiya babu wani wanda ya cancanta ya zama shugabanku in ku musulmai ne. Babu wanda ya cancanta akan tauhidi. Babu wanda ya cancanta. Babu wanda ya cancanta. Idan da PRP za ta yi wannan zaɓe, to ba wanda ya cancanta in ba ni ba. Ba shakka, ƙarya kuke kuce ban da ilimi, balle ma a nan garin Kaduna. Ga duk duniya sun san cewa ina da ilimin addinin musulunci kuma suna saurana, amma ban da ku musulmai. So me kuke so kenan in gaya muku? Babban, wato kuma zan ce babban, me zan ce, babban hujja da dalili shine cewa Attaura ce aka gyara, ba wani abu sabo. Don saboda haka su kiristoci wanda suke kiran kansu kiristoci da suke cewa ba su musulmi, ƙarya suke, su ma jahilai ne.
Su ce ku zo da ku zo, mun yadda da Attaurar Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, amma ba za mu yi sallah ba, ba za mu kalli gabas ba, ba za mu kalli ɗakin Ka'aba ba, za mu kalli Jerusalem namu. Su je su ta kallo, ina ruwanmu da su? Ai dai sun yi imani da Attaura. Wanda imani da Attaura ya yi imani da Alkur'ani, to amma kada ya aiki da shi, ba mu damu ba. Amma ya san cewa duk zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina, Attaura ce ya gyara, ya sauƙar da ita. Kuma idan ba Bani Isra'ila, ba za mu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ku kuma ku da kuke kiran kanku Kiristoci, ai ba ku Makka, ba ku Madina, kuna can gefe a Najran. Ba ku faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kun zo kun ce ya ba ku lokaci ku je ku yi tunani tukuna sai ku dawo. Ya ba ku lokaci. Tare da wa? Abu Ubaida ibn Aljarrah, shekarar shi guda ɗaya a Najaran, yana kallon ku, yana gyara muku Injila ku da Attaurar ku. To da saboda haka nake so a gane gaskiya. Musulmai na cikin mugun bata, suna cikin mugun duhu. Duk wani wanda ya ce zai yi shugabanci a musulmi, to ƙarya ke, Allah bai zaɓe shi ba. Allah bai zaɓe shi ba. Hujja ta ƙarshe ita ce wanda ba mai iya a cikinsu, wadda ta hito a cikin wace sura? Ta hito a cikin sura ta Alhajj, surar Hajji. Me Allah subhanahu wata'ala ya ce a cikin wannan sura ta Hajji shine, alladhina in makkannahum aqamu salat wa atu zakat wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Abin da ya ce kenan. Duk cikinsu wa zai iya rubuta hutuba? Duk cikinsu wa san lokutan sallah? To ashe kenan a ce a wannan babban masallaci wai wa za ku zaɓa? To ya kamata ku yi tunani akan imaninku da kuma abin da za ku iske a cikin kabari bayan kun bar duniya. Assalamu alaikum.